Lura ki ga kamar halittan da Allah ya kalli sama, yadda Allah ya halicci sama, ya halicci sama, ya yi shi ba da fila ba, ya yi shi ba da wani komi ba, ba abin da ke riƙe sama da shi, yana gwada miki akwai Allah. Kina ki tuna da wannan Allah nan, yadda sama ruwa ke zubowa, ya zubo, ya zubo, ya zubo, ba ki ga rami, amma ruwa na zubowa shekaru abin nan aru aru ma ruwa zai zo sama, ba zai taba yin gamsa kuka ba, ba za ki taba ga wani illa ta sami sama ba. Ki duba irin yadda Allah ke tafiyar da yinin shi da daren shi, da rana ki ga ga rana, marece ki ga gashi nan yini ya zo ya shiga, sai gashi nan ya ake kiran shi, taularu sun fito, ga menene sunan shi, rana ya fito. Waɗanga duka yana daga cikin alamomin da ya ba Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah ya duki ya bashi mai shiriya da ya bashi annabci da shi. Shi sa kada ki duba saman kawai, saman Allah, sama na da kyau, ya Allah ya ce kalli wa yayi wanga saman nan. Ki duba kasa, in baki san abin da ke cikin sama ba, ki kalli yadda kasa yake, inda Allah ya shifi da kasan shi, ya kawo manyan tudunnan ya dibiya, ga mutane na kai, ki tafiya bisa kai, motoci na kai, komi na ciki, yadda Allah ya halicci mutum, ya halicce halittar mu kawai ma ya kamata mu san Allah, kamar ki jinjina ma Allah, ki gode ma Allah, ki ɗaukaka Allah, yadda Allah ya halice mu, ya yi mu daban-daban, wasu dogaye, wasu guntaye, wasu farare, wasu bakake, wasu kyakkyawai, wasu mummunaye, wasu gasunan Allah ya halittan shi daban-daban. In kin koma wurin abincin cin, Allah ya yi daban-daban daban, ga abinci ki sarrafa shi yadda kike so. He la'ayatin, alama ne ba, amma ba kowa ba, ulil albab, mazuwa hankali, masu tunani, masu zurfin tunani. Ana samun masu zurfin tunani su gane cewa kai Allah, ko abinci kika ce ya kamata ki gane Allah cikin dandanon abincin nan. Halishi guda Allah ya baki, ki san mai daɗi, ki san mara daɗi, ki san mai daci, ki san mai yami, ki san mai kyau, ki san mara kyau. Ya baki hanci, ki san wari, ki san kamshi. Allahu akbar, subhanaka ya rab, subhanallah, subhanallah. Wanga ya kamata mutum ka gode ma Allah, ka jinjina ma Allah. Ba kowa ke ganewa ba face masu tunani. Ba yanda muka doki kanmu, mafi yawancin mu mun iske duniyan Allah saman shi na sama, ya zubo muna da ruwa, rana ya fito ya wuce banza, wata ya wuce ya wuce banza. Kai rayuwanki kasa ke dai abin da kika sa ma gaba, neman arziki, neman kuɗi, neman duniya, abin hawa mai kyau, wurin kwana mai kyau. Baki tunani waye baki wannan abin hawan nan mai kyau nan, baki yi tunani wane ne wanda ya hore miki wannan ba, waye hore miki wurin kwana, Allahu akbar, waye hore miki abincin cinki. Gashi nan kalli yadda mutum yake, Allah ya hore mai shanu da girman shin nan, yaro kankani ma ya kori shanu, yaro ƙarami ya kore shanu, ya divertin shi yadda yake so, a ajiye shanu, a daure shi, a yanka shi, ya mike wuya ya ba Allah, subhanaka ya rab, domin kai ka ci ka ji daɗi. Wanga duka alamomi ne yar uwa da ya kamata Allah ce alladhina yazkurun. In ka ga haka kika ce rabbana ma halakta hadha batila, Allah lalle kan baka yi wanga banza ba. Akwai jarabtan da Allah ke so mu da shi, akwai abin da Allah ke so mu da shi, akwai abin da sa Allah ya miki, ga shanu, ga rago, ga abin nan akuya, ga wane ne, ga kaji, ga zabbi, ga menene kice, ga kifaye kuma ya miki daban-daban. In ba ki son wanki ci wan, in ba ki son tilapia ki ci red fish, in ba ki son red fish ki ci salmon, in ba ki so ga sunan ne, ga su, ga su, ga su, Allah ya je miki su daban-daban yar uwa. Allah wai ki gan shi ciki saboda ke so miki alama wanda ya wanga abun ga dukan ga bai yi shi banza ba, ko ke baki komin ki banza.
Mutum bai taba yin abin shi banza face yana da nufin abin da ya sa zai yi abin nan. Ballantana subhanallah, sarki mai salkaka, wanda ya abin da wani bai taba yi ba, wanda ya halicci abin da wani bai taba halitta ba, wanda bai taba, wanda yake gagara koyo, gagara misali, shine Allah. Shi sa yan uwaye, mu komo da hankalinmu, wannan Allah nan ake jan hankalinmu, mu komo da shi. Ya za mu yi mu gamu da shi lafiya? Ya za mu yi mu gamu da shi cikin aminci? Ya za mu yi mu gamu da shi yana mai jin daɗi da mu, muna jin daɗi da shi? Ya za mu yi mu samu irin wannan? Sai mun bi kan irin waɗanga hanyoyin nan da za mu yi ta kalace, muna tara ma kanmu lada wanda yake ba sai da gudu ba, wanda yake ba sai da kokuwa ba, wanda yake ba sai da kuɗi ba, wanda yake ba sai da ƙarfi ba, ba ƙarfi wasu Allah miki shi sauƙi. Halshin ga kawai da ya baki, ki iya ki ta magana da shi, ki juya ki ce subhanallah walhamdulillah, shi kadai ma wanga abin gode ma Allah ne, wanda yake Allah ya baki halshe wanda yake mai ambatan Allah. Wai da aka samu, an samu wani mutum yana zaune, aka ji shi wani tarihi da aka ce annan Musa ya ga wani mutum, ya ji murya ana ta salkaka Allah, subhanallah walhamdulillah, yana jin mai shi na salkakan Allah, yana gode ma Allah, walhamdulillah, Allahu akbar, yana ta gode ma Allah. Da zai zo ya lekan nan, gashi gurgu ne, gashi makafo ne. Sai ce, ah, makafo kuma kai gurgu kake zaune kake yaben Allah, kana ta salkaka Allah. Ya ce, ya ba zan ambaci Allah ba, ya ba zan salkaka Allah ba, tunda Allah ya bani halshe. Niman halshin da Allah kada ya bani, ya kamata doki in salkaka Allah, gode ma Allah. Yar uwa, mun ce Allah ba mu niman halshe. Halshin nan wallahi babban nima ne da Allah ya bamu, amma ba kowa ke gane ba. Shi mai hankali, harshe ɗayan nan zai iya yayi yare guda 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 nawa. Harshe ɗayan nan zai san dandano daban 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 daban. Harshe ɗayan nan zai san kai, subhanallah, ki ci mai sanyi, ki ci mai zafi, harshen ki bai taba sakewa ba cikin halittar Allah da ya miki. Yar uwa, gan Allah cikin wanki, jinjina ma Allah, gan Allah cikin shi, ki sallama komi ki ba Allah, gan Allah cikin halittan ki ma da yayi, wa fi anfusikum afala tubsirun. Cikin halittan Allah ma ba za ku, halittan kanku da kanku da kanku ba ku ga Allah cikin ji Allah yana tawa, ba za ku gani ba, ba ku gani a ciki Allah cikin halitta. Shi sa yan uwaye, wanga shine abin da muke so mu yi kalace, mu kara cikin sallolinmu da muke yi, baqiyati salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairu amala, haka Allah ya faɗi cikin Alkur'ani. Shi sa mu yi ƙoƙari, wadanga shine amfanin abubuwan da yau muke so mu bayar. Idan kika ce la ilaha illallah, wani me kike so ko me kike samu? Idan kika ce subhanallah, me kike samu? Kisa Allah ya katarshe mu baki ɗaya, ya ba mu lisanan zakiran shakira, ya ba mu lisanan zakiran shakira. So dewa mu ba mu da yawan gode ma Allah, amma yawan gode ma Allah yana kara ma mutum budi. Yawan ambatan Allah yana tare ma mutum laifi. Kika ce subhanallah, Allah na kankare miki zunubinki da shi, yana baki tsiro. Astagfirullah zan ce, kika ce astagfirullah, Allah na yafe miki laifuffukanki. Subhanallah, Allah na baki siro. Gashi nan dai insha Allah mun je gaba za mu gansu abin da ambatan Allah muke samu a cikin rayuwa, domin kada mu bar shi, mu iya mu lazamce shi da safe marece. Allah samu.